Allah ne ite bala daga nan da aka da kowa. Tuno kuma zuwa ran san da aka sa hasken manzon Allah a cikin Annabi Adamu. Bayan wannan ka tuna zuwan manzon Allah duniya, bayan wannan ka tuna kewayen sayyidina Rasulullahi cikin duniya, sannan ka tuna inda ita duniya. To shine mai shirye da mutane halitta da aljanu da dukkan wanda ba Allah ba ila siratikal mustaqim zuwa tafarki madaidaici. Ita salatin ya hada da yan gidan manzon Allah, Ali Aliyun, Ali Aqilun, Ali Ja'far, Ali Abbasin da Ali Hamzata. Wasu ko sun ce a'a ba a sa su a ciki. Gwargwadon kadarin manzon Allah da kuma miƙidarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To magana da za a yi ita ce magana akan ta'attabaru, neman albarka ta manzon Allah. A dama mai a can ba ga zabi aibatin lil afina a karamu sayyidi. Mu mabarata in muna neman mai ba mu sadaka to ina nan a Madina, ina nan a Madina. Mai bara in yana neman mai bashi to ina Madina. To wanda ma baya barar in yana neman mai bashi ina Madina. To yaya neman kamun kafa da manzon Allah yake? Kamun kafa da manzon Allah abu ne wanda ba a san asalinsa ba. La bidayata lahu, ba farko gare shi. Ya faru da sahabbai ɗin, ya faru da sahabbai ɗin, ya faru da annaba da manzanni ɗin, haka nan kuma i faru da Allah subhanahu wa ta'ala kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji a Qur'ani yake faɗi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. Ba na neman wani arziki ko kuma su ciyar da ni. Bautar Allah nan sai aka yi kawai. Ya za a bauta wa Ubangiji? Ya za a bauta masa? Kai ta laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. To koyi na gari ibada da za ku yi sai ku dubi manzon Allah. Sai ku dubi manzon Allah, duk abin da kuga yana yi shi ibada ne. Duk abin da yake yi ibada ne. Inda idin kuma lallai haka za a yi. Ubangiji da waye kamun kafa ake bauta masa? Da na Rasulullahi. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda nake sallah. Sai yin sallar da zaka yi, zaka kakari taka ne ta kankin kanka kai, sai dai wacce sai na Rasulullahi dai. Zaka yi mata ruku'un uku ba manzon Allah ɗaya yayi, a'a sai dai kai yadda manzon Allah yayi. Kai mata sujada bakwai, a'a sai dai kai wacce manzon Allah yayi. In ka saba kuma a bisa wadda manzon Allah yayi, babu ibada. Babu ibada. Haka azumi ka yi irin wanda ba manzon Allah yayi ba, sai dai ka yi irin wanda Muhammadu Rasulullahi yayi. Hajji khuzu masakinakum ani ɗin nan hajjin ku sai dai mu yi ta irin yadda manzon Muhammadu Rasulullahi yayi. Zakka sai dai mu fitar da ita inda muka ji ma'aiki ya faɗa a fitar da ita. Dan dukkan wani sulukin mu ko ya ike na ibada sai dai mu yi inda maga manzon Allah ya yi. To ta ina aka samu wannan? Shine da shi Ubangiji ice kai koyi. Shine kai abun duba na Ubangiji, shine kai abun duba na annaba da manzanni, shine kai abun duban dukkan wani nagartacce, shi kai ne kuma ingantacce, shi kai ne nagartacce, shi kai ne amintacce, shi kai ne wanzajje a cikin zatin Ubangiji wanda duk in riko da shi ba zai bauɗe ba. Tun da shi Ubangiji ya maka nuni, gashi nan bi shi. In ka bauɗe sai ka hallaka gabaki ɗaya, in ka bi shi sai ka daidaita, in ka so shi sai ka tsira, in ka kauce masa kuma batun tsira ya kau maka. In ka riƙe shi sai ka samu, in ka sake shi kuma sai ka hallaka. In ka bi shi sai ka tsallake, in ka ƙi shi kuma sai ka gurgurce ka faɗa ramin da ba mai iya tsamo ka tun mai iya tsami. Ma'aiki cikar tsirarsa da karamcinsa ya ma fi gaban ka ce wai kai kana tuna cewa sai za ka iya koyin, a'a sai dai ka kwatanta. Saboda me? Saboda shi ya cika, cikar da ikai har babu batun alƙalami a kansa. In kana batun kai in ka ƙi zunubi ne, shi in bai ba ya ga laka Allah ma ta kaddam min zambika wa ma a'a. To shi ma'aiki nuni ne gashi nan ka bi shi ka tsira. An samu da yawa ka tuna ya aka yi da annabi Adam. Annabi Adam ai ya ci an itaciya amma ya iya tsira. Ai fadala qadu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Adamu ya haɗu da kalmomi, ya haɗu da kalmomi da su ya kamun kafa, kamun kafa kenan. Fataba alaihi, ya Allah karɓi tubansa. Innahu wallahi shi Ubangiji tawwabur rahim. To wani kalmomi ne? Ai ta ibi Muhammad firli Dan darajar sai na Rasulullahi kai mun gafara. Yake cewa na rantse da girman buwayata da isata zan ma fitar da annabawa daga jikinka, amma ba dan ma'aikin nan da ka faɗa ba da kai ban halicce ka ba. Wanda kamun kafa ne ibta wanda aka ce gashi an yi wajen Ubangiji ya amsa. Lokacin da Annabi Adamu ya gana na Hawwa'u a gefensa yayi, ai kama ta zai ce a kawo sadakinta. Da me ba da sadakin? Da salatin manzon Allah. Salati yayi da salatin uku zai kara ce a ya isa. Wannan ukun kawai ya isa ya halatta ta gare, ya halatta ta gare ka. Me ya kawo kamun kafa sai na Rasulullahi? Wannan ya faru da yawan gaske, har ma sai ka tuna da me zaka amsa, da me zaka faɗa. Ka tuna lokacin ma shi a kansa ma'aikin ike nuna isarsa, Ubangiji mu faɗi dan ko a fahimci a kake. Lokacin da aka tsaya aka yi kafirai suka haɗu a ƙofar gidan manzon Allah, ranar da ma'aiki zai yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya aka yi da shi? Sun zo sun kewaye ƙofar gidansa da nufin su yi mummunan aiki gare shi. Da ma'aiki ya fito da ƙasa a hannunsa da da Yasin, Yasin sunan waye? Sunan manzon Allah ne. Wani Qur'anul Hakim, Qur'ani bawan waye? Na manzon Allah ne. Zai kita innaka laminal mursalin, innaka kafin zamirin akan waye goma. Innaka wallahi cewa kai laminal mursalina, kana cikin zaɓaɓɓun manzanni. Da ya kai har ƙarshe fa aka shaida wa fahum la yubsirun, sai ke barbada ƙasar a kansu. Sai bacci ya kama su, sai duk suka yi bacci. Da mai sayyidina Rasulullahi yayi shine da sunansa in kira Yasin wal Qur'an al Hakim innaka laminal mursalin ala siratin, har izo inda ya tsaya ibar ba da musu ko baccin ya kama su. Ma'aikata babbar da ƙasa akan ɗaya wanda ba za a kashe shi a ranar da za mu haɗu yaƙi ba, a ranar da za a yi gaba da gaba ta fari a Madina, to za a kashe shi ne ranar Badar. Da ba a yi kamun gaba da kansa. Sai na Rasulullahi an zo masa da wani yaro ƙarami, a ce kai masa addu'a. Sai ma'aiki ke shafa kumatunsa da hannunsa, ina Allah ka yi albarka ga wannan yaron, Allah ka yi albarka ga wannan yaron. Shikenan a koma yaron duk inda shiga kamshi yake yi. To idan aka kawo dabba ko mutum wanda yake da wani ciwo wanda gurin ya kumbura, sai wannan yaron ya ɗauki inda manzon Allah ya shafa shi, sai ya shafa gurin, sai ya ga kumburin ya saɓe. Sai kumburin ya saɓe. Saboda me? Saboda isasshe ya taɓa jikinsa. Isar manzon Allah ba ta taɓa guri, ba ta nusa guri ta bashi wa kai. A ranar da aka yi sulhun Hudaybiya, ma'aikin sallama ya zauna yana yin alola, sahabbai suka dinga rubdugu, gudu ake ana ɗiban ƙasar gurin da ruwan gurin ana shafawa a fuskar hannu. Me yasa? Tabarrukan bi Rasulillah. Ma'aiki ya taho da sayyidina Bilal, sun zo wajen mutane sun gaishe su, sai ma'aiki ya karɓi a salka ta ruwa isha da ita, sai ba sayyidina Bilal. Sai na Bilal ina riƙe da salkar, sai na Rasulullahi ke cewa ba da ruwan nan ga wannan yaron isha. Sai da Bilal ya Rasulullahi fa ni ma ina buƙata. Ita ni na ce ka bashi, ya Rasulullahi zan samu masa wurin wannan ruwan. Na ke ce me yasa? Na Bilal ce ai kwaɗayin da nake inda bakin ka isa ba in isan inda bakin ka ita ba ni ma baki na ita ba. Ma ke ce sadaka ya Bilal, kai gaskiya ya Bilal. In ɗauki wannan sarkar ina sha ina murna yau ga leɓen Bilalu ya taɓa inda tataccen leɓen da Allah bai kamasa ba kuma ba zai kamasa ba. Kai ka san ya leɓen ma'aiki yake ne? Wanda bai kallo ba wallahi bai kalli fuskar manzon Allah ba. Wanda bai kai zati na manzon Allah ba har abada ka ce bai san me kyau ba. Wanda bai ga kewayen hasken fuskar manzon Allah ba ka ce har abada bai ɗanɗani ganin yaya kyau na irin halittar Ubangiji yake ba. Wanda bai ga irin guru-guru da miƙo wuyan sai na Rasulullah ba ka ce abadan bai ga yaya tataccen mai kyau yake ba. To bakin ma'aiki ka san kewayayye ne, wane zoben Annabi Yusuf wajen kyau, amma leɓen saman siriri siriri ne, na ƙasan yana da ɗan kauri kaɗan, na saman ina da ɗan baki baki kaɗan, na ƙasa shi ne yake da jaja jaja, amma haɓar tana da tsiri, tana da tsayi sosai. Nan ɗinsa gashi ne, amma nan ɗin nan ina da ɗan fili fili babu gashi, amma nan akwai gashi. To wannan leɓen na kyakkyawa wanda baya bushewa, wanda babu irin beli ɗin nan a A'a, sumulmulalle ne gogagge bakin sai na Rasulullahi. Saboda dukkan mai kyau yana ƙarƙashin manzon Allah, dukkan isasshe ina ƙarƙashin manzon Allah. In Allah zai gama gwaninta to ya gama akan Muhammadin Rasulullah. In Allah zai gama nuna isa ya gama nuna ta akan sayyidina Rasulullahi. In Allah zai gama fahari ya gama akan sayyidina Rasulullahi. In Allah na da arziki, arziki cikar arziki ya kare akan manzon Allah. In Allah na da gata, isar gata ya gama a wajen manzon Allah. In Allah na da rahama, cikar rahama tana gurin manzon Allah. In Allah na da tsira, cikar tsira ya gama a wajen manzon Allah. Mu dawo, in Allah ina da alfahari, cikar fahari ya gama kan manzon Allah da isa. Fahari a ce ga cikar fahari mai isa. Ma'aiki ne, ma'aiki ne shi kadai. Ta suka fa in kana hada huwa al-haqq min to me suka ta fa amdir alaina hijaratan aw itina bi azabin. Idan gaske ne wannan Qur'anin daga gare ka yake ya Allah, kai mana ruwa, ruwa na duwatsu, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Ba a taɓa wa Ubangiji wannan tambayar ya kawo da kai ba. Sai da me? Sai da Muhammadu Rasulullah. Me ya ce musu? Wa ma kana Allahu liyu'adhibihim wa anta ce ya Rasulullahi, ba zan musu azaba ba mutukar kana cikin su. To wani fahari ne fiye da wannan? Wani fahari ne fiye da wannan? To shine faharin mai fahari. In Allah na da cikar fahari, Muhammadu Rasulullahi. Ka tuna me aka faɗa, in yana da cikar fahari, cikar fahari shine ka ce yau ga ka bawan sarki ne, za ka ɗau takalmin ka, sarki ya ɗau takalmin ya sa ma a gaba yake sa, baka ce ba a fahari ba. Kai bawan sarki za ka sa takalmi, a ce sarkin ya sa ma takalmin ke sa, wani fahari ne fita wannan? To kuma wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah. To wani fahari ne fita wannan? Tawaga ce aka ba manzon Allah ta ku taya shi yaki, ku taya shi yaki, wani take guda kaza, unsuru aulan faqad nasarahu Allah. Ku taya shi ko kan ku taya shi ma Allah ya taya shi. Shi kadai ya taho, sai Ubangiji ya ce masa kira daga shi nan sayuhu jamul jam'u, sayuhu jamul jam'u me wai wallunar. To wani fahari ne fice wannan? Wani fahari ne fice wannan? To ɗaya kenan ce idan Ubangiji ina da kyau kansa akan manzon Allah ya kare. Me yasa ka ɗauka a nafsi dukkan annabi in za a aiko shi sai an aiko ya fi dukkan al'umma sa kyau, saboda kar a ce yana da wani wa'azi. Idan annabi za a aiko shi sai duk al'umma ya fi ta kyau. Kaga in ka tara annabawa su ne mafiya kyau kenan, ko kuma ya fi su kyau? Babu. To in ba wanda ya fi su kyau, su kuma annabawa ya annabinsu, annabawan kansu waye annabinsu? To in annabi kuma annabinsu ne kenan duk ya fi su kyau. In annabi Muhammadu annabinsu ne tun ya fi su kyau. Ka tuna yaya aka yi da sabon manzon Allah, akwai kyawawa wanda sun fi gaban nuni da kara wajen kyau, amma in ma'aiki ya zauna suka kewaye shi, suka yi masa wannan kewayen kyankyasar ƙurin nasu, wallahi kowane sahabi in ka zo sai ga shi kamar tsumma gaban manzon Allah, saboda kyan da Allah iyo sai na Rasulullahi. Ka tuna ya aka da Nana Khadija, Nana Khadija lokacin da take a kira mata manzon Allah izo, lokacin da ma'aiki ya taho an kulle ƙofa ba, an kulle ƙofa, an sa turarurruka a gidan, an yi komai, amma tana kan ɗan dandamalin. Ka san gidan nata ƙofa tana kallon kamar daura da gabas maso yamma. Idan ka taho gidan ka shiga kamar zaure ne, in ka kewaya akwai ɗan farfajiya a hannun damanka, akwai ƙofa wadda ɗaki ne fallan ɗaya, nan kuma akwai ɗaki da kuma ɗan wani zaure shi ne turakanta. Daga ɗan gefen kuma idan ka shigo hannun ka in ka miƙe akwai matattakalar bene inda nan ne take hawa ta tsaya a kai. Da ta hau kan gurin ta tsaya, zan da ta fara ganin manzon Allah ya gita ɗin nan, da ta zo me take faɗa? Can take da bayanta, Allah da iko iki, wannan ɗa da na gani a ina iki, ɗan wane ne shi, a ina wa isan shi, ce wane ne? Ai wani ɗa wani sura na gani mai sura kaza da sura kaza da sura kaza. Sai ya ta ce tab, ta ce ai a duk wanda ake gani a cikin Maka ba a sami kamar sai na Rasulullahi. Ta ce Muhammad ɗan gidan Abu Talib da har ya fi mahaifinsa Abdullahi, ta zama mahaifin manzon Allah. Shi ai mata da suka kashe kansu akan sayyidina Abdullahi baban manzon Allah. Ake ta ai lokacin da aka ga sayyidina Rasulullahi ya tasa, ai ta da aka yi da mahaifinsa ina nan da mahaifin ba shi da kyau. Ai kan mahaifin manzon Allah kan wannan ajiyar ce aka samar a jikinsa.
Kan wannan ajiyar ita ce aka sa ta a jikinsa, shi ne sa yayi kyau. Ita kuma wannan ajiyar ta fito da cikar kyan da cikar kamalar da bahadar da jamalar da baki ɗayanta. Ce to ya zan samu suna da shi? Aka ce ai a wajen Abu Ɗalib yake. Aka take to da Allah a aika a ce ina son ya zo saboda ina so in an haɗa kasuwanci da shi. Ta yi kwalliya saboda me? Ta san kyakkyawa ne zai zo gida. Ta sa aka sa turare saboda mafi kamshi ne zai zo gida. Aka goge gidan, ai nazifin munazzaf ne zai zo gida. Amma me ya faru da ma'aiki ya taho? Sai suke take ce musu, wani wai buɗe mun ƙofa ne nake ganin haske ina shigowa gidan. A ai sai da ba buɗe ƙofa aka ba, ai wannan sai na Rasulullahi ne taho, hasken fuskarsa da yake ratso wannan hijabin labulayen da ƙofar yake shigo miki. Sai to da to ai shikenan. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye, saboda me? Ita kyakkyawa ce, amma ta ga mafi kyawun kyau. Ita isasshiya ce, ta ga wanda ita isar isuwa a gabanta. Ita kamammiya ce, ta ga wanda kamewa in babu shi ta zama hallaka. Da izo ƙofar gidan sai ta zumbur ta ce, me yasa ku mun barin turare a gida ne? Na ce ku ajiye kar ku barar. Ka ce ai sai da ba barwa aka yi ba, ai sai na Rasulullahi ne a ƙofa. Sai da Khadija, ga dukkan wanda zai yaye kunya ita zai faɗi kyanta, an ce a zamanin ta abin nuni da karaci. Amma lokacin da ta ga manzon Allah sai ta san ba ta kai ba. Lokacin da ji labarin manzon Allah ta san labarin ta ya fi shi mafi kyawun kyawun Muhammadu Rasulullah. Shi ne ake cewa in Allah ina da wani kyau to ya ƙara shi akan manzon Allah. Ya aka yi da Amru? Kaga wannan kyau ne a jikin manzon Allah, sai kuma gashi ya kyautar kyau. Amru mummuna ne, astaghfirullah alazim, sahabin sayyidina Rasulullahi ne, ko wanda da kalmasa di dokin da ya fi mana dan yayin manzon Allah rana mu muka yayi mu me muka yi. Ya zo dan manzon Allah ma'aike dafa shi ya ce, Amru, me buƙata ka gare ni? Yake so nake ai ban kyau ya Rasulullah. Ya zo ka bari mana kyan aljanna. Yace ai ya Rasulullah, kyautar ka ba ta da gefe. Kai min kyau a nan ma kyau a duniya, kai min kyau a kai ban kyau kuma a kiyama. Yace wallahi na isa. Ma'aike ya ce zauna, gashinsa an ce kadabarbar ne irin namu, amma fari ne mai lawurƙaƙƙen hanci, mai ƙananan idanuwa, mai manya-manyan leɓa. Ma'aiki sai ya dinga shafa fuska, sai a ce Allah kyautata shi, Allah kyautata shi, sai ya dinga haske gashin ina wani yallo, ina wani yallo, ina baya. Sai ya to wanne kyau ake nema a wajen manzon Allah da za ka nuna shi? Waye kai? Wannan huru aini suka ce wannan wani ɗa ne ranar Isra'i da Miraji. Ya Ubangiji, wannan wata halitta ce mu taɓa ganin bai kamata ba, sai muka zama munana a gabansa. Ita ku nutsu, shi ne wanda ya taka rafu da kafarsa. Ku nutsu, shi ne wanda Allah ya gaisar da shi. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Ba dai ya bace da shi ne wanda Allah ya gaishe shi, shi ne kuma wanda Allah yake da shi, shi ne wanda yake da Allah. Da haka komai ina ƙarƙashin sa. Wani kyau kake nema? Ta ba ka in hurin aini ta miƙo ɗan yatsanta, duk manin baligi zai ƙare saboda kyau. To ta ga manzon Allah ta ɗimauce, ta gan shi ta ɗimauce. Ka tuna wancan ayar Annabi Yusuf a gani, wa ana aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashar in hadha. Annabi Yusuf a gani, Annabi Yusuf nan da ma'aiki ya nuna shi a tafin hannunsa, bai sai da Aisha ta fara ta ce wallahi wallahi ya Rasulullahi, na ɗauka Annabi Yusuf wani tsiya ne, astaghfirullah, na ɗauka wani ne, ashe tafin hannunka ba ya fuskar sa kyau. Yake to shi to dai shi ne. In kyau ne a gaban manzon Allah ya ƙare, in matsayi ne a gaban manzon Allah ya ƙare. Me ita ce matsayi a gaban manzon Allah ya ƙare? Duk mutumin da zaka ce la ilaha illallah sai ka ce me? In ba ka faɗa a banza. Da ka ta da sallah ashhadu an la ilaha illallah sai ka farwa. In ba haka babu sallar, babu sallar. Duk kuma inda ka kai, duk inda ka kai, in ka zo ta yannan sai ka fara sunan sayyidina Rasulullahi, ayyuhan nabiyyu, annabiyyu, sai ka faɗa. Duk inda ka kai, duk sallar kan an kira sai ka karɓe kai masa salati. Ai gwani ne. Kana imami, kana makala murya, kana tajawidin ka, kana tanjibin ka, ana faɗa sai na Rasulullah sai ka ce sallallahu alaihi wa sallam, sannan sai ka dora. Saboda me? Saboda Qur'anin ma na masa yake. Dai ma sana ma anzalna alayka alqur'ana illa tadhkiratan liman. To ka gani, Qur'anin sai da rismi a gaban Muhammadu Rasulullah. To wannan ka ɗauka a ce ana neman yaya ake tabarruki da Muhammadu Rasulullah. Kaga wannan ninki ne mai girma, saboda sai ka tuno ya aka yi da Sayyidina Muawiya. Ya zo ina kan sharafin mutuwa, sai tara sahabbansa, yake ce musu da Allah ina so ku yi min wata rana ɗaya, akwai rigar da manzon Allah isa mu. Sai na Rasulullahi ya yanke fartar da na ɗebi fartar na aji. Ina so in na cika ku ɗauki wannan rigar da ita za a samu a cikin likafani na. Ku ɗau wannan farcen ku samun a ido na da baki na, saboda na san yawmul qiyamati duk wuya duk rintsi Allah zai mun alkunya saboda wani abu da yake ɓangare na manzon Allah a cikina. Ha kuma aka yi. Wata rana sai na Rasulullahi yake cewa da sahabbansa cewar a nan gurin daga nan zuwa nan wasu karabka za su shigo, wasu matafiya za su zo, su ne mafi alkhairi daga mutanen gabas. Can jimawa sai na Umar ya fito, sai ga wasu mahaya sun zo mutum 13. Sai daga ina kuke? Suka ce ai daga guri kaza muke. Ina kuka zo? Suka ce mun zo nan Madina ne. Kun zo kasuwanci ne? Suka ce a'a, mun zo garin Nurul Anwari ne. Hasken haske sai na Rasulullahi. Gurinsa kawai muka zo. Sai ta musu to shikenan ku zo mu je. Suna zuwa sai suka ga mafi hasken haske din a zaune. Suna ganin sa a inda ya alwala bai tashi ba. Ya juyo sai hasken goshinsa da fuskarsa ya haske su. Suka zabura, suka yadda takalmansu da kayan da suka riƙe, wasu na rarrafe, wasu na faɗuwa a guje. Suka tafi wajen manzon Allah suna ɗiban kwaɓaɓɓiyar ƙasar da take kusa suna shafawa. Sai suna mai ɗora hannu a ka ya ce to don haka manzon Allah ya kira su mafiya alkhairin al'umma. Saboda me? Ga shi ta neman tabarruki na daga abin da annabi ya alwala ibari. At-tabarruku bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki yayi rarrabe a gidan Ummu Salama babar Anas. Sai ya ringa gumi. A ƙa'ida an san gumin manzon Allah ya fi gaban almiski balle ba nafsa wajen ƙamshi. Sai ta ringa ɗiban wannan gumin tana tara shi a cikin ƙarura kamar ƴar tanda ce. Ma'aiki ya tashi sai ya dube ta, sai ce me wannan? Ce ai gumin ka ne muke tara shi ana. Ita mata me kuke yi da gumina? Sai take cewa ai muna tara gumin ka ne da shi muke neman albarka duk abin da ya ta ya Rasulullahi. Da gumin na da idan muka shafa shi bisa da dukkan ƙanshin mai ƙanshi muke yi. In muka sa shi a jiki dukkan wanda yake da wani takamar wani ƙamshi sai ya baje. Wa'il bin Hajar an san shi dai ya ake da shi lokacin da izo wajen manzon Allah ya fito dan sahabbai sai ya ce ai fa ni ina wata hikima, kullum na dai ina ƙoƙarin fada za ta shafi tausayin na Rasulullahi. Kullum ƙoƙari nake ga fada ta shafi sai na Rasulullahi. Ko mu gaisa da hannunsa ya shiga cikin hannuna, daga nan na kuma na san na fi kowa tashin kamshi. Sai in ta kamshi, sai in ta kamshi, sai kuma ɗan lokaci kaɗan sai in koma kuma gaisa da manzon Allah, sai in kuma dawowa. Haka nake neman tabarrukin manzon Allah. Ike cewa akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Aswad bin Ghaziya. A ranar yaƙin Badar an zo an yi sahu, ma'aiki ya zo da sandarsa yana gyara sahun nan na sahabbansa. Ranar ɗauki ba da ni yau da Badar al-Akbar, ranar da manzon Allah ya nuna shi ne jarumi, ranar da kafin itirsasa, ranar da ya ɗaga tutarsa, isa kan dokinsa ina kewaya ina ganin waye isasshe. Ma'aiki da izo sai ya ga shi Aswad ya ɗan fito kaɗan, sai za sanda sai ɗan tura cikin sai ce ko ba ciki, sai ya riƙe cikin sai ya Rasulullahi, kai fa an aiko ka da jin ƙai, wannan abin da kai mun ka baka bai kamata kai mun ba. Ma'aiki sai sun kai da kai sai daga shi gaskiya kake, abin da gaba gaskiya ne, ni rahmatan lil alamin ne, jin kai ne ni ga talikai. Sai ke to kai mun afuwa. Sai ce a ai ya Rasulullahi yau ba afuwa, ramawa zan yi. Ce za ka rama? Ce zan rama. Sai na baka ce ya Rasulullahi ka yadda mana irama a kaina. Sai ce masa a'a, ni ne mafi cancanta irama a kaina. Dan haka a lokacin sai ma'aike yaye gwadansa, ya ce bismillah. Sai wannan sahabi mai albarka sai yadda nasa gwada, ya ɗauko sandan nan da ya zo daidai manzon Allah sai yadda sandar, sai ya ringa goga tumbinsa jikin sai na Rasulullahi. Ya rugo manzon Allah, sai ma'aike ke dariya, sai ke ce masa me yasa kake kita? Ai fatan da nake kenan, Fata ta taɓa ta haka ya Rasulullah, to yau ba na cika. Ya Rasulullah, ai mun addu'a, ai yaƙin nan kan na koma dan na cika burina. Haka ifaru a ranar ku sai Allah ya ɗauki ransa. Sahabi ne yake kamun kafa da cikin manzon Allah ya taɓa nasa at-tabarruku bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki yayi alola, da yayi alolar yana yayi alolar a gefensa akwai wani yaro sai yayi kaki. Yana son ko sai yaron nan taraf kun san yara da abin da sai su ba ta bai kakin manzon Allah sai kan ya aure sai ya ba mu ne Allah hada mu da wannan rana. Da ya shanye shi yana shanye wannan yan na manzon Allah sai ma'aikin sallama ya mai sa kai haka sai ina neman yardar Ubangiji ce. Ina neman Allah ya yarda da ni ne akan wannan. Shi kenan sai yake cewa to sai manzon Allah yake cewa ya Ubangiji wani ina neman yarda ka yarda da shi. Wanda duk manzon Allah yi masa addu'a ai babu juyarwa. Duk wanda in Allah annabi ya ce ai mas to an gama. Saboda me? Faɗin manzon Allah faɗin Allahu ne. Ai wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha annama ku shadidul quwwa. Har ma ana bari idan Allah in ka ji manzon Allah ya ce Allah yi to tuni Allah ya gama. Yan manzon Allah isha sayyida Asma'u bintu Abi Bakar Sadiq, sayyidina Asma'u yar sayyidina Abubakar tana cewa na zo na sauka a Quba bayan ma'aiki yayi hijira da fara farin nan ina da cikin ɗana Abdullahi bin Zubair, sai na haife shi a nan Quba. Da na haife shi sai na ce a ɗauke shi ina jaririnsa a kai shi wajen sayyidina Rasulullahi. Abinda nake hari in nemi tabarruki na manzon Allah a jikinsa. Da aka yi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai zama abin da ya fara shiga jikin manzon jikin Abdullahi bin Zubair shine yan manzon Allah, shine farkon wanda ma'aiki ya tauna dabino, da ya tattauna shi sai ya zuba masa yan da zaƙin dabino a cikin cikin sai ya tafi. Me yasa? A tabarruku bin nabi shine neman albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zo bi'iru bida'a, wata rijiya ce ta bida'atu da ake kiranta a nan a cikin Madina take. Sai ma'aiki da izo sai ya tofa yansa a ciki, da ya tofa yi tofi da ruwan nasa gishiri ne kuma kaɗan ne, sai ruwan ya zama mai daɗi sai i yawa. Da i yawan nan sai zama a lokacin ma'aiki ina da rai abinda ake neman albarkar ruwan ake yi, ana neman albarka har zuwa sai da manzon Allah ya koma zuwa Rafiul A'la. Daga sannan kuma sai ita mana cewar sahabbai suke gungu da dukkan abin da idame su na rashin lafiya ko kuma biyan buƙata, sai a je a ce mu je rijiyar da ma'aiki tofayensa, duk abin da muke buƙata in mun je Allah zai mana. Kuma haka ita ma in an zo an kamun kafa da ruwan da ma'ai rijiyar da manzon Allah ya tofayensa, aka ɗebo ruwan sai ga abin da ake buƙata sai Allah ya yi. Saboda me? Saboda alfarmar ɗan gatansa take ciki. Alfarmar ɗan gatansa. Ai ma'aiki sun tafi a rufiya ɗan shekara 12 da shi da Abu Talib. Da suka zo za su Sham, suka zo gindin wata bishiya, bishiyar busasshiya ce amma ƙatuwa ce gata. Ma'aiki mai i da zauna a gindinta da idin gina da ita, ni'ima da jikin manzon Allah tana jinginuwa da wannan busasshiyar bishiyar sai ta zama ɗanya, sai ta yi ganye take. Tana yin ganyen sai ga fure da ƴaƴaye gudun zugudun an da sun yi kamar kabewa suka fito. Me yasa? Tabarrukan bi jismi Muhammadu Rasulullah, saboda albarkaci da alfarma na jikin manzon Allah. Sai ga busasshe ya zama ɗanye, sai ga ta bakararriya mara ganye ta ganye wacce ba ta haihu kuma ta haifi ƴaƴa dintsin dintsin masu zaƙi a jikinta. Saboda ne? Saboda alfarma sayyidina Rasulullah, alfarma ta manzon Allah. Akwai bintu Kardamu radiyallahu ta'ala anha take cewa na tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina tsaye ma'aiki yana kan dokinsa, ina kallon sa ni da babana. Ni me nake kallo? Ina kallo gani yake kamar rana da wata ne suke kewayawa a fuskar manzon Allah. Ina kallon manzon Allah ina jinjina kai, sai daga mahaifina shi ma kallon sa yake. Na ɗauka ni kaɗai ce nake kallon sa. To ina wannan kallon sai daga ma babana ya saki hannuna, sai daga ya tafi zuwa wajen manzon Allah. Yana zuwa sai daga babana ya kama diga jikin manzon Allah ta sallama ya rungume. Da ya rungume na ɗauka ma'aiki zai ƙwace kafarsa, sai daga ma'aiki ya bar masa tattautar kafarsa a hannun nasa. Naga babana yana neman tabarruki da kafar manzon Allah, amma ma'aiki bai cire kafar ba a tabarruku bin nabi.
Wannan yanayin tabarruki kenan da mutane suka ringe da manzon Allah. A irin wannan ɗan abin yana da yawa, dan ka tuna lokacin da ma'aiki ya zo da haramansa a hajjatul wada, yayi aski, ka san gashin manzon Allah ga baki ga sheki, bayan kyau ga shi shara-shara, ga shi miƙaƙƙen kwantacce. To da in askin sai zama iska ta ɗauki gashin ta yi shar da shi a sama, sai sabai aka ringa aka takawa wasu akan a tattara gashin, wani ya samu tsini ɗaya, wani ya samu tsini biyu, wani ya samu tsini uku, wani kuma ya tashi babu. Ummu Salama ta ce na dace na samu.